A wannan layya da ake yin ta kowace shekara a matsayin raya sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama tana da asali a Alkur'ani, kamar yadda kowa ya sani, tana da asali a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi Ibrahim alaihi salam ana kiransa Imamul Muwahhidin, kuma baba ne ga annabi mu Annabi Ibrahim alaihi salam, domin ya fito daga ɗansa Ismail. Ƙur'ani ya ba mu labari ƙissar Annabi Ibrahim a wurare da dama, amma ya kawo ƙissar Annabi Ibrahim da Annabi Ismail. Akwai masu cewa Ishaq, amma ƙauli mafi inganci shine Annabi Ismail ne wannan kissa ta faru da shi, na aka yi yunƙuri ko Annabi Ibrahim ya yi yunƙuri zai yanka shi saboda mafarki da ya yi. Malamin tafsiri suka ce ƙarin ma jarrabawar ba wahayi aka masa ba, mafarki ya yi cewa yanka ɗan bayan ya shekara 7, wasu suka ce shekara 12. Kuma addu'a ya yi Allah ya bashi ɗan da zai taimake shi wajen da'awa. Ga shi ko ya yi mafarki ya yanka shi. Malamin tafsiri duk sun tafi cewa ya yi yunƙurin yanka shi, har mai Ibnu Kathir da wasu tafsirai irin kimtsawa da ya lokacin yanka shi ɗin. Sai Ƙur'ani ya ce lokacin da yake yin addu'ar, ana yana yin addu'an ana cewa an bashi, sai aka kuma goya kissar da batun yanka ɗin. Safat.
وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين رب هب لي من الصالحين.
To yayi addu'a, kalmar rabbi malaman tafsiri suka ce wannan addu'a da rabbi, annabawa mafi yawa 90 ko fiye da haka da rabbi suke addu'a, rabbana rabbana. Sai aka ce duk mai addu'a to shi ma yayi amfani da rabbana, ba in baka yi amfani da rabbana ko rabbi ba, ba ta yi ba ne, amma dai annaba suna amfani da rabbi rabbi rabbi. Don haka yi addu'a ce rabbi habli minas salihin, ya Allah ka bani ɗa na ƙwarai. Ɗa na ƙwarai shine mai yarda da dokokin Allah, mai bin Allah. In ya bi Allah to zai bi ka. Rabbi habli minas salihin. Allah ce fa basharnahu bi gulam.
فبشرناه بغلام حليم.
Allah ce sai muka masa albishir da yaro wanda yake mai tsananin haƙuri. Halim ya fi sabirun. Halim mai tsananin haƙuri akan bin dokokin Allah. Me dalili? Addu'a. Ashe addu'a tana da tasiri. Shi yasa Ibnu Qayyim ya ce addu'a da kaddara sai tafi, in tafi kaddara ƙarfi sai ta danne kaddaran, ta zo ta same ka baka san ma ta same ka ba saboda addu'ar kan can. To an bashi, sai kuma yi mafarki ya ce
فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Sai ya kira ɗansa shine Annabi Ismail, ya ce ya bunayya, ya kai ɗanɗana, ya masa falamma balaga ma'ahu sa, yayin da shekarunsa ya kai zai iya yin aikin da zai uban zai yi maraba da shi, zai iya wasu ababa masu kyau. Sai kawai ana nan sai ya kira shi ya ce ya bunayya, ya kai ɗanɗana, inni ara fil manami, ni na gani a mafarki, inni azbahuka, in yanka ka. Yanka ba yanka hannu ba ko cinya, wuya, inda aka yanka abun yanka, in an yanka ko ya tashi ma ya faɗi da kansa, shine yanka ta wuya. Amma ya ce ba shi shawara, ya ce mai ka gani? Sai ya ce ya kai babana, ka aikata abun nan da aka saka. Kaga ɗan ma lalle ko shakka babu halim ne. Don a mafarki ne ya ce to tun da mafarkinka ya ɗan ba zai zo ya maka yaudara ba, ka yi abun da aka saka, ni insha Allah za ka sami cikin mutane masu haƙuri. Haƙuri wani iri haƙuri? Bisa abun da Allah ya ce, dama shi ne babban. Duk wanda bai da haƙuri kan lura da sallah, Don an mare shi ya juya ɗaya gefe ma, ai an mara, ya ɗauki naira 100 ya ce to gashi. Saboda tsaban haƙuri har kuɗi yake bayarwa an mare shi. Wannan mahaukaci ne ma yi. Mai haƙuri kan bautan Allah shine mai haƙuri. Wancan kuma guda biyu su shigo. Ya ce za ka zama cikin masu haƙuri. Kuma haka aka yi. Allah ya ce falamma aslama.
فلما أسلما وتله للجبين. وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين.
Ubangiji ta'ala.
إن هذا لهو البلاء المبين. وفديناه بذبح عظيم. وتركنا عليه في الآخرين سلام على إبراهيم.
Inna.
كذلك نجزي المحسنين.
To shikenan, Ubangiji ta'ala ya ce falamma aslama, da baban da ɗan kenan, shine aslama. Yayin da suka miƙa wuya ga abin da Allah ya ce, watallahu, ya kwantar da shi, lil jabin, ta goshinsa. An ce kifa shi kar idonsa ya haɗu ya ji tausayinsa. Zai yanka shi ta ƙiya ba, ba yanka ne wanda za a ci ba, a yanka shi dai ya mutu, shi yake so ya yi. Watallahu lil jabin, an yana kikir kikir yin haka. Malamin tafsirai irin su Ibnu Kasir da wasu tafsirai sun ce ɗan ya tattauna da uban kafin a yi haka. Ya ce to na farko tukun ka kimtsa riganka, kar jini ya ɓata riganka, koma wajen jatumata in ta gani hankalinta ya tashi. Kafin a yi haka shaidan ya je ya gaya mata cewa za a yanka ɗan. Ta ce ba matsala, ya tafi ne saboda bukatansa. Ta ce to yanka ne, ta ce ba matsala. Da ya kwantar da shi ma shaidan ya fito, an ce har ya ɗauka ya jefe shi, ya zama jifan da ake yi. Kamar yadda masu tafsiri suke ta kawo wa'annan bayanai da yawa. To ya ce ka kimtsa riganka, kuma rigana ma ta zama ita ce likkafani, ka san yadda za ka yi. Ya masa dai wasiyoyi. To Ubangiji ta'ala ya ce ana haka, bayan ya kwantar da shi, Allah ce sai muka kiraye shi. Ko? Sai muka ce, ya Ibrahim, qad saddaqta ru'ya, ka gaskata mafarkin da kai, ba ka gaskata wahayin da muka yi ba, mafarkin da kai ka yadda. Allah ya ce inna hadha lahuwal bala'un mubin. Wannan in ka ga dama fassara shi yadda Bahaushe yake faɗa, wannan wani irin bala'i ne mai girma, a ce yanka ɗa kuma ka zo za ka yanka shi kuma ta hanyar mafarki, ai sai annabawa. Allah ya ce wa fadainahu bi zibhin azim. Sai ana haka, ana haka ƙoƙarin yanka wannan bawan Allah Annabi Ismail, sai muka fance shi da wani abun yanka mai girma. Duk masu tafsiri daga Tabari har Raddul Azhan sun ce rago ne. Da wannan ne aka ce to tun da dai bi zibhin azim rago ne, masu tafsiri haka suka fahimci haka. Kuma hadisin da Annabi sallama yayi da abun da ya aikata ya fassara rago shi yafi, don da shi yayi layya. Don haka an fanshi Annabi Ismail da rago, Annabi ya yi layya da rago. Don haka wanda ya da rago ya bi lada. Shi ya sa ma rago ba a cika balangunsa ba ko tsirensa. Ko ana yi? A in ana yi mu shi ya zo ya mana bayani. Sai dai ya kasa. Amma haka kawai dan balangu ya ce rago zai je, je ka 200,000 ka kasa shi a balangu mu ga inda ka kai labari. Eh dai akuya da zaniya. Saboda matsayin rago yana da daraja tun da. Shi yasa yanzu da yake duniyar tsada ake ciki, in an je an nuna ma, an ce maka rago ɗaya 200,000, ai sai kai ta mamaki. Je ka sai an nuna ma guda 300 a wuri ɗaya, a ce nan gaba ɗaya 250, 200, 200. In kana son 300 za ka samu. Ubangiji ta'ala da kansa ya ce wa tarakna alaihi fil akhirin, muka wanzar da yabo na alheri har duniya ta tashi. Sai Allah ya masa gaisuwa ya ce salamun ala Ibrahim, amince tabbata ga Annabi Ibrahim. Shi yasa a salatin Annabi wanda ya fi kowanne falala, wanda ya fi kowanne inganci, ba sauran ba su da inganci ba, amma ya ce wanda ya fi kowanne inganci shine Ibrahimiya.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Sannan wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Sannan akwai wanda kuma bugo ɗaya fil alamin yake karewa. To Ibrahimiya kenan. Me dalili? Saboda darajar da Annabi Ibrahim Allah ya bashi, yana cikin ulul azmi manya. Ababan shari'o'in da yake tahe da su suna kama da na Ƙur'ani da abun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Duk saura ɗin tauhidi ya haɗa mu, amma nasa ya fi kama da na musulunci. To don haka cikin kwanakin muka fuskanta, muna roƙon subhanahu wata'ala wanda ba su da shi Allah ya ba su. Lokaci bai yi ba, har ranar sallah, har 2 ga sallah in ka samu sai ka je ka sayo, ba matsala. Har 3 ga sallah in ka je ka samu sai ka sayo, ba matsala. In kuma kana cikin wanda suka sauka, to Allah sa kuranga aka sa maka ka sauka hankali, ba faɗowa kai ba, sai ka shirya baɗi. Illa iyaka in wanda babu shi to shi kenan, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Sai haƙura kai shirin baɗi. Idan kai shirin baɗi, Allah ya kai mu baɗi, shikenan sai ka yi. Saboda ba yanda za a yi wanda in baka da shi kuma ka yi ai. Ubangiji muke roƙo subhanahu wata'ala, abunda muka dace Allah ya tara mu aladan.